Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Cikin ikon Allah, Allah ya kawo mu wannan shekara ta 1441 a alhijiriya, wanda ke daidai da shekara ta 2020 shekara ta miladiya, kuma watan azumin Ramadan na wannan shekara yana dab da zai fara. Don haka za mu dinga gabatar da darussa kamar haka. Wannan shine darasi na farko daga cikin darussan Ramadan na wannan shekara. Abin da zan janyo hankali a kai akan wannan darasi shine, tun farko ka sani cewa Allah ya maka ni'ima a yayin da ya kawo ka kaga wannan wata. Wannan falala ce mai girma. Ka tuna a wancan azumin da ya wuce zuwa yanzu watanni 11 da akwai waɗanda sun mutu a wannan tsakanin, amma kai Allah ya zaɓe ka, Allah ya ƙaddara za ka ƙara yin azumin wani watan. Wannan falala ce. Wa'insu sahabbai sun zo sun musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan ya fi ɗayan kirki, sai wanda ya fi kirkin ya fara rasuwa. Bayan ya rasu sai mutane aka zauna ana hiran kirkin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to wannan da ya rasu daga baya kwana 40 bayan rasuwan wancan mai kirkin, yaya za ku kwatanta sallolin da ya yi na kwana 40? To ba ƙaramar falala ba ce har Allah ya baka aran rayuka ko kuma rai haka kai zuwa wannan lokaci wanda za mu azumci Ramadana insha Allah. Kuma za mu azumci Ramadana a cikin wannan yanayi, duk da yake ana fama da kuncin rayuwa a wannan shekara da rashin zirga-zirga. To amma ka gode wa Allah, kai naka rashin zirga-zirga ne a ƙasar Siriya da ƙasar Myanmar da ƙasar Libya da ƙasar Yaman, su kuma yaƙe-yaƙe ake yi, bom ne ake wurgawa da harbe-harbe. Saboda haka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah don tsarkin sunayen shi ya ba mu ikon fahimta, mu yi ibada a wannan wata, mu roƙa wa kawunanmu alkhairi ko mu roƙa wa sauran 'yan uwanmu waɗanda suke yin azumi a cikin wani hali wanda halin da muke ciki mun gode wa Allah, muna cikin kwanciyar hankali fiye da waɗansu duk da yanayin rayuwa da ake ciki da wannan larura ta coronavirus. Saboda haka abu na farko dai da zan yi kira zuwa ga mutane bayan wannan tambihi da gode wa Allah akan ni'imar rayuwa da ya mana shine waɗanda ake bin su azumi su daina yin sakaci. Su daina yin sakaci game da ramuwan azumi. Ramuwan azumi ba abun wasa ba ne. Duk kuma wanda ya yi sakaci to da akwai hukunci na musamman da malamai suka ambata, wanda zan ambata a cikin darasi na biyu insha Allah. Wassalamu alaikum.